Yau duniya ba wani kamfanin da ya ce shi ya taɓa zuba ƙasa ya yi lebur ɗinta da ake rayuwa. Ba wata ƙasa da ta taɓa da'awar ita ta shirya wa duniya ƙasan da suke rayuwa a kai ko ruwan da suke gudanar da rayuwarsu a kai. Ƙala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Qala liman hawlahu ala tastami'un. Sai Fir'auna ya ce mutanen da suke tare shi, kun ji manzon kun ko? Irin wautar wannan. Ai haka Allah ya faɗa, fasta kaffa qaumahu fa ata'u. Wautar da hankalin mutane. Kala sai ya ce mishi rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Ya ce mishi yalla ina nufin Ubangijinku, ubangijin ubanninku na farko. Ai ba babanka ne yayi ka ba, to wadda yayi ka nake nufi. Kala sai ya ce inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Ya ce wa mutanensa wannan manzon kun fa da aka aiko muku mahaukaci ne. Kala sai ya ce mishi rabbul mashriqi wal magharibi wa ma bainahuma in kuntum taqilun. Yace yalla ba ina maganan fa ubangijin mahudar rana da mafadarta, in kuna da hankali ba za ku gane ba.
Na'am.
Ba shi kenan ba. Haka tsarin yake, da barna da shiriya da bata kullum haka suke. In wannan yayi, wannan yayi. To yanzu mutanen Annabi Salihu za su mai da martani. Shi yasa duk wanda ya zo a harkar da'awa ya zama yana amfani da jahilcin mutane ko wautan mutane, yana jefa musu fitina a cikin addininsu, Allah zai ankarar da su. Kar wannan ya dame ka. Akwai alladhina yattabi'u ko huwa alladhi anzala alaikum ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukhra mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zaygun.
عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات.
Fa amma alladhina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu.
في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله.
To shi mabarnaci kullum abin da yake tunani, me zai farauci hankalin wadda bayi da ilimi. Sai mutum ya zo ya ce wannan hadisin ya taɓa mutuncin Annabi. Alright. Malam, ka kalli al'imamu Malik. Yaya hadisin da zai taɓa mutuncin Annabi zai wuce ta gaban al'imamu Malik ya bar shi bai yi magana a kai ba?
Allahu akbar.
Yaya hadisin da zai taɓa mutuncin Annabi zai wuce Imamul Bukhari, ya wuce Muslim, duka su bi hadisin nan, a hadisin su ba su gano wannan hadisin ya taɓa mutuncin Annabi ba, wani ya zo ya saka a gaba ya ce ma hadisin ya taɓa mutuncin Annabi?
Allahu akbar.
Kaga ai yari ɓaci rashin sanin ka ne.
Gaskiya.
Ka dubi shekara 100 nawa, shekara 1000 da wani abu, daga wancan da wancan, duk generation da hadisin nan ya wuce, a rasa wadda ya yi attacking ɗinsa, sai yau wani ya zo ya ce maka ya taɓa janabin Annabi. To yana amfani ne da rashin iliminka.
Na'am. Allahu akbar.
Amma ƙarya ne, ƙarya ne. Yadda rayuwarsu ta ƙare a kare sunnar Annabi, a hidima wa hadisan Annabi, wani hadisin ya taɓa janibin Annabi su bar shi ya wuce, wallahi babu wannan gap ɗin. Jama'a, mun fahimta?
Na'am. Allah.
So duka waɗannan abubuwa, duka waɗannan abubuwa. To amma duk wanda aka jefa mishi wannan fitinar zai zo ya gane. Allah zai ganar da bayansa, Allah zai shirya da bayansa, domin zuciyar bayi a hannun Allah take. Duk dabaranka yanzu akwai wadda ya isa waɗannan mutane ka tara suka ce zaka musu wayo? Ba zai yiwu ba. Abinda kawai zai iya galaba a kansu wahayi. Idan abin da kake karantawan na Allah ne, shine zai galaba akan mutum. Amma wallahi ba basirarka ko wayonka ba, domin dukkan masu sauraronka babu bawanka, bayin Allah ne. Ba kuma wadda control ɗin hankalinsa da kwakwalwarsa yake hannunka.
Mun fahimta? So idan muna karanta Alƙur'ani, mu dinga tadabburi, muna ɗaukan darussan da suke ciki da saƙonnin da suke cikin shi. Allah ya sa mu dace. To sai suka ce,
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟ قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
Qala alladhina istakbaru.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Qala al-mala'u alladhina istakbaru min qaumihi. Allah ya ce sai manyan mutane daga cikin mutanen Annabi Salihu alaihi salatu wassalam, wadda suka yi girman kai wajen karɓar shari'a da Annabi Salihu alaihi salatu wassalam ya zo da ita. Qala alladhina istakbaru. Allah ce sai waɗanda, qala al-mala'u alladhina istakbaru, sai manyan mutane waɗanda suka yi girman kai, min qaumihi, daga cikin mutanensa, suka ce lillazina stud'ifu, ga waɗanda aka raunanar. To dama su ake ribata. Sai suka ce musu liman amana minhum, ga waɗanda suka yi imani daga cikin waɗanda aka raunanar ɗin, a ta'allamuna anna salihan mursalun min rabbi? Yanzu ku kuna sane, ma'ana kun yadda Salihu aikakke ne daga ubangijinsa? Kun ji abin da suka gaya musu? Da suka lura akwai wadda suka yi imani da Annabi Salihu, sai suka neme su, su manyan, suka ce musu a ta'allamuna anna salihan mursalun min rabbi? Yanzu kun gamsu, kun yarda, kun fahimta, kun gane cewa Salihu aikakke ne daga wajen ubangijinsa? Ƙalu inna bima ursila bihi mu'minun. Sai suka ce musu, e, mu dai abin da aka aiko shi da shi mun yi imani. Qala allazina istakbaru, sai waɗanda suka yi girman suka ce, inna billazi amantum bihi kafirun, mu kuma duk abin da kuka yi imani da shi mun kafirce mishi. Ba mu da bukatan kaza da kaza da kaza, duk abin da kuka yi imani kuka yadda, mu ba mu yadda ba. Ba mu yadda ba. To amma su ma sai da Allah ya faɗi sirrin ƙin bin Annabi Salihu da suka yi. Suka ce mutum ɗaya a cikinmu, a ulƙiya alaihi zikiru min bainina.
أألقي عليه الذكر من بيننا بل هو كذاب أشر.
Suka ce yin Salihu a zaɓe shi a tsakaninmu, basharan wahidan nattabi'uhu inna idan lafi dalalin wa su'ur. Suka ce yanzu mutum ɗaya, dukanmu nan da matsayinmu da ƙimarmu da darajarmu, mu je muna bin Salihu? Inna idan lafi dalalin wa su'ur. Suka ce lalle mun taɓe, mun zan mahaukata idan mun bi Salihu. Ba haka suka ma manzon Allah ba alaihi salatu wassalam?